Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 14, na marubuciya Amira Adam. Ganin yadda Uwani ta tsorata ya sa Daddy ɗan kawar da kansa, duk da a falo suka ci karo da ita za ta fito. A fili Uwani ta sauke ajiyar zuciya, ta sauke hannunta daga kanta don kaɗan ya rage asirinta ya tono. Saboda ta ɗaura ɗan kwalinta a kanta kenan su Daddy suka shiga. "Barka da asuba Daddy," Uwani ta furta. "Barka dai Uwani, me yake faruwa ne?" Daddy ya tambaye ta yana kallon yanayinta. Sai da ta saci kallon Jafar sannan ta ce, "Wallahi Daddy ban sani ba. Ina cikin ban ɗaki na ji ihun Jafar. Fitowar da ne kenan zan bi shi na ga abin da yake faruwa." Ganin yadda Uwani ta rattabo bayani kamar bata san abin da yake faruwa ba ya sa Daddy ya aminta da ita. Don haka ya furta, "Ki ɗauko hijabin ki ki dawo sashen maminku." Daga haka Daddy ya juya, Jafar ya yi saurin bin bayansa. "Ka sako kayanka mana Jafar," Daddy ya katse shi. Sai a lokacin Jafar ya lura da shi sai singileti da gajeren wando. "Uwani, miƙo min kayana." Uwani ta wuce ɗakin tana ƙunshe dariyarta ganin yadda Jafar ya tsure lokaci ɗaya. Tana miƙa masa kayan ya sauri ya sa yana cikin saka riga. Uwani ta janyo hijabinta za ta fita, da sauri Jafar ya fusgo hannunta ya ce, "Ina za ki tafi ki bar ni? Ki jira ni mana na gama shiryawa." A wannan karan sai da dariyarta ta ƙwace wa Uwani ta ce, "Wai don Allah a wurin training ba a fitar da masu tsoro da marasa tsoro a aikin ku ba?" Jafar ya wurga mata harara. Sai bayan da suka yi breakfast sannan Daddy ya kira Jafar, Uwani da Mami sannan ya fara magana. "Dalilin da ya sa na tara ku bisa wata matsala da ke faruwa daga jiya zuwa yau. A baya ban yi niyyar sanar da 'yan uwana ba, amma yanzu. Daddyn yara, babu buƙatar a tsaya ɓata lokaci. Raba wannan auren shi ne mafi amfani a gare mu. Ina ji ina ganin shaiɗanu ba za su kashe mana ɗa ba, wannan yarinyar ba alkhairi ba ce a wajen mu face annoba." Shiru Daddy ya yana sauraron Mami har ta gama sannan ya ɗora da cewa, "Ka buɗe kunnenka da kyau ka saurari abin da zan sanar da kai Jafar." Daddy ya furta rai a ɓace. Jafar ya gyaɗa masa kai, Daddy ya ci gaba. "Ga Uwani nan, ni da ɗan uwana da kuma mahaifiyarmu mun damƙa maka ita amana. Wallahi ko bayan raina idan ka rabu da ita ban yafe maka ba." A hargitse Jafar ya dago, Mami na jin haka sai kawai ta rushe da kuka ta fice daga falon. Ya ce, "Dama Daddy cewa ne zan koma Legas saboda gidan nan ba ni da nutsuwa da shi." Jafar ya yi magana yana satar kallon mahaifinsa. Daddy ya jinjina kai ya ce, "Hakan ma ya yi idan kana ganin ya fi a wajenka, amma ka sani a waɗannan kwanakin naka duk inda za ka saka ƙafa sai dai ka tafi da Uwani. Ba zai yi kwana 2 da yin aure ka tsallake yarinya ka bar ta a nan ba, sannan kuma wannan matsalar da ke faruwa zan nemar muku magani idan daga kai ne ko kuma daga ita ne." Wani malolan ɓacin rai ne ya tokare Jafar, ya haɗiyi yawu mai ɗaci ya furta, "Shi kenan Daddy." Daga haka Daddy ya sake musu nasiha ya sallame su. Jafar na fita ya kira Amir a waya, bayan sun gaisa yake ce masa gashi nan zuwa. A lokacin da ya je Amir na zaune da laptop a gaban shi yana aikin tracking. Kamar mai ciwon haƙori haka Jafar ya sallama ya zauna a bakin katifa. Amir ya ce, "Ango ka sha kanshi, ka ga yadda saman hancinka yake ƙyalli, shegen kaya kana so kana kaiwa kasuwa." Amir ya yi magana yana dariyar shaƙiyanci, ya ce, "Ba na son iskanci, ni ba wannan ne ya kawo ni ba." Jafar ya furta rai a ɓace. Da ido Amir ya bi shi da kallo, Jafar ya ci gaba da cewa, "Zuwa ne ka bani aron ɗaki na kamar sati 2." "Ni kuma na je ina?" Ya ce, "Ka san dai a hutu muka dawo ko?" Jafar ya ɗage kai da hannuwa biyu cikin damuwa. Amir ya sanar yadda suka yi da Daddy. Jafar ya sanarwa da Amir yadda suka yi da Daddy ya ɗora da cewa, "Allah ya sani ba zan iya tafiya Legas da Uwani ba. Haba, kawai sai na fara nuna ta na ce ga matata, kuma ka san duk yadda zan ɓoye wa Safina na yi aure, matuƙar na je da Uwani sai asiri na ya tonu." Jafar ya sauke ajiyar zuciya ransa na ɗaci ya ci gaba da magana.
Ga Safna na shirin ɓallo mini ruwa ita ma. Nan ya kwashe hirar da suka yi da Safna ya ɗora da cewa abokina don Allah ka bani mafita. Komai ya cushe mini, al'amura duka sun kwaɓe mini. Shiru Amir ya yana nazari, da sauri ya ɗauko ya ce, na samu mafita yanzu dai. Na farko ka ɗauki Uwani ka kama muku hotel. Ba ka ce makaranta za a saka ta ba? Idan kuka cinye wannan hutun kaga ai sai ka dinga zuwa kana dawowa. Ita kuma Safina idan har ba jagwal kake son haɗawa kanka ba to ka yi mata dabara har zuwa nan da bayan kwana 2. Idan ya so kafin nan matsalar Uwani ta ragu sai ka ji da waccan matsalar. Jim Jafar ya yi ya jiki a sanye ya ce, sai kuma kawai na koma rayuwar hotel da kamar wani ɗan iska? Wa ya ce maka ‘yan iska ne kaɗai ke rayuwa a hotel? Masaukin baƙi ne fa. Kuma idan ma iskancin za ka yi ai matar ka ɗauka ko? Amir ya yi maganar cikin zolaya. Sun ɗan taɓa hira sannan Jafar ya masa sallama ya wuce gida. Daren wannan rana a ɓangaren Mami suka kwana. Dadi ya saka aka buɗe musu ɗakin Dada suka shiga ciki. Fes yake babu ƙura a ciki. Wannan karan Jafar bai kori Uwani daga kan gadon ba saboda a matuƙar tsorace yake. Kowannensu ya juya bayansa ya kwanta. Bini-bini Uwani idan za ta gyara kwanciya sai ta ƙara tamke kai da ɗan kwalinta. Kimanin ƙarfe 9 na safe Uwani da Jafar suka shirya, kowannensu ya ɗauke da jaka. Uwani kayanta ta ɗiba ta saka a akwati kamar yadda ya gaya mata. Mami da ta je yi wa Jafar sallama sai jaddada masa take ya kula da kansa tamkar wani mace. Shi maganar ma kunya take bashi. Dadi ne ya ɗauke su a mota ya nufi tashar Sabon Gari da su. Jafar yana gani bai faɗa masa cewar ya fasa zuwa Legas ba don nauyi yake ji ya ce masa hotel zai kama musu. Sai da ya tabbatar da motar Dadi ta yi nisa da tasha ya dubi Uwani ya ce, sai ki ɗauko jakarki. Ba musu Uwani ta fara jan jakar har suka samu mai adaidaita sahu. Jafar ya ce masa ya kai su Light Hotel da ke Zoo Road. Ina kuma za mu? Uwani ta watsa masa tambaya. Sayar da ke zan yi. Wallahi idan muka je kika yi mini ƙauyanci sai jikinki ya faɗa miki. Uwani ta ja bakinta ta yi gum tana kalle-kallen titi har cikin harabar hotel ɗin ya shigar da su. Nan Uwani ta saki baki tana kalle-kalle don wani lokacin sai Jafar ya tsaya ya ciki duk abin da ya dace. Aka ba shi ki ya tasa Uwani a gaba da ta saki baki tana kallon wajen. Da Allah ina ne nan ka kawo ni kamar Dubai nake gani a TV? Jin tambayar da Uwani ta yi masa ga kuma mutane na kallon su ya ce eh, Dubai ce. Cikin lifta suka shiga. Uwani ta ji wani irin zum a firgice ta kankame Jafar ta saki ihu, ƙirjinta sai bugawa yake. Sai da suka tsaya sannan Uwani ta ɗan ɗago da kanta amma har lokacin jikinta bai daina karkarwa ba. Malama sake ni, Jafar ya faɗa ya ce Uwani kamar sabuwar munafuka haka Uwani ta dinga raba idanu, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci a tsorace take. Buɗe ɗakin ya yi suka shiga, a gajiye ya zube a kujera. Uwani ta tashi ta fara leƙa ɗakin. Dan Allah ina muka zo ya Jafar? Ya ce Light Hotel. Jafar ya amsa mata a taƙaice. A zabura Uwani ta miƙe jiki na rawa ta ce wallahi ba zan kwana a otal ba, salon haka kawai a dinga ce mini ‘yar iska. Uwani ta dubi Jafar a yamutse ta ce yaya Jafar, ina maka kallon mutunci, ashe kai ma kana sahun ‘yan iska, ashe ban sani ba. Jafar ya buge wa Uwani baki cikin jin zafi ta sa hannu ta dafe bakin ta furta wallahi ban yafe ba. Bata ƙarasa maganar ba ya sake buge bakinta. Uwani ta zauna a gefen gado tana watsa masa rara. Wayarsa ya zaro ya fara dannawa. Uwani ta ci gaba da zama cikin gundura don ita tsarin wurin sam bai yi mata ba. Ni fa yunwa nake ji, Uwani ta yi maganar. Jafar ya kamar bai ji ba sai da ta maimaita sau uku amma ko korarta bai kalla ba. Ta tashi ta leƙa ta windo, a nan ta hango mutane na zirga-zirga a farfajiyar wajen.
Ai kuwa tana hango mutane a farfajiyar waje. Ta ƙwalla kira ta ce, "Bawan Allah ka taimaka mini, yunwa nake ji." Uwani ta ƙwalla wani mutum kira da ta gan shi ya wuce da take away a hannu. Mai farar rigar nan, don Allah ka taimaka mini.
Cikin zafin nama Jafar ya ƙarasa ya fusgo Uwani da ƙarfi ya wurga ta kan gado. Yana huci ya ce, "Ke wace irin mahaukaciya ce ne? Wallahi kika nemi tara mana jama'a sai na zane miki jikinki. Ba na gaya maka yunwa nake ji ba, wallahi ka kiyaye hukuncin Ubangiji, ƙato. A kan mage wata ta shiga wutar jahannama, ka san ni ma ka kashe ni da yunwa, duk gatanka babu mai hana ka shiga hawiya." Jafar ya yi yunƙurin kai mata duka da sauri Uwani ta zille tana dariya, tana gani ya ɗauki waya ya kira. Ita dai ta ji yana Turanci amma bata san abin da yake faɗa ba. Bayan awa ɗaya sai ji ta an ƙwanƙwaso musu ƙofa. Jafar ya karɓi abinci ya dire. Plate ɗinsa ya ɗauka bai tanka mata ba. Ganin haka ya sa ita ma ta sauka ta ɗauka ta fara cin abinci. Bayan ta gama babu jimawa aka kira sallar azahar. Tana idarwa ta ɓingire a kan dadduma. Bacci ya yi gaba da ita. Tun da Jafar ya fita azahar bai dawo da wuri ba. Kusan sallar la'asar Uwani ta farka, shi ma sanyin AC ne ya dame ta. Banɗaki ta shiga yin alwala tana ta jinjina lamarin ƙayatuwar banɗakin da kuma nasu ɗakin. Bayan ta idar da sallah atamfar jikinta ta sauya ta ɗauko wasu riga da wando baƙaƙe ta saka, sai wata farar hula da ta ɗaura a kanta ta saka hijabinta. Jin zaman ta ya gundure ta don haka ta buɗe ƙofar a hankali tana leƙe-leƙe. Sai a lokacin ta lura da fasalin ɗakunan duk suna kallon juna, sai dai kowace ƙofa a datse take. Tafiya ta fara yi tana kalle-kalle ba ta yi aune ba sai ji ta yi garam ƙofar ɗakin ta datse. Uwani ba ta wani damu ba ta ci gaba da tafiya har ta fita wurin wata baranda ta hangi step ɗin bene. Takawa ta fara yi a hankali har ta sauka. Sai ganinta ta yi ta sauka can farfajiyar wajen da ta hango mutane ne ke kai kawo. A kan ɗaya daga cikin kujerun harabar wajen ta zauna. A gefe ɗaya kuma swimming pool ne, tsiraran mutane sun zauna suna saka ƙafafuwarsu a ciki. Abin ba ƙaramin burge Uwani ba, abu ɗaya ne ya takura ta, ganin yadda wani Alhaji da ke gefenta ya zuba mata idanu da sun haɗa ido sai ya sakar mata murmushi ko ya kashe mata ido ɗaya. Kiransa ta ji an yi a waya ya ɗauka yana barin harabar wajen. Babu jimawa ita ma ta tashi ta nufi hanyar ƙofar benen da ta sauko, wata hanya ta bi wacce take ganin kamar hanyar ɗakinsu ce. Amma sai ta ga ta gagara gane ainihin ɗakinsu. Wata ƙofa ta gani a buɗe ta ga yanayin wajen ya yi mata kama da ɗakinsu. Da sauri ta tura ƙofar. Tiris tai tana kallon mutumin. Mutumin ɗazu da ta ga an kira a waya ne ya washe mata baki yana faɗin, "Ranki ya daɗe, ke kaɗai ce?" Uwani ta yi saurin kawar da kai gefe don jibgegen mutumin daga shi sai gajeren wando ya ɗora tawul a kafaɗarsa da alama wanka zai shiga. Kallon shi ta yi ta ce, "Eh, ɗakina nake nema." Kallon tsaf ya yi mata nan take ya lura da Uwani farin shigar zuwa hotel ce. Ba ta yi aune ba ta ji ya janyo hannunta ciki ya datse ƙofar ya fara shafa gemu ya ce, "Ranki shi daɗe, ni fa dama tun ɗazu nake ɗago miki hannu, ba ki fahimta ba ne." Uwani ta fizge hannunta da sauri ta ce, "Malam, ni ba 'yar iska ba ce, ka buɗe mini ƙofa." Alhaji mai tumbin kuɗi ya ajiye towel ɗin a gefen gado ya sake tunkarar Uwani ya furta, "Yarinya, kada ki cuci kanki, yayyafin kuɗi zan yi miki, ko awa guda ba za ki yi ba za ki kama gabanki." Ya ƙarasa maganar yana sake riƙo hannun Uwani. Uwani ta fuske tana ja da baya. Alhaji mai tumbin kuɗi ya lashe baki yana faɗin, "Ni fa tun da na yi arba da ke yawuna ya tsinke. Dama tunani na ɗaya na san yadda za a yi na yi arba da ke." Alhaji mai tumbin kuɗi na rufe baki Uwani ta sunkuyar da kai ƙasa tana ɗagowa sai ji yayi ta fara ɓaɓɓaka dariya. Juya idanunta ta yi ta fara wani ƙoƙare-ƙoƙaren hannuwa ta za ta yi abin da ta saba.
abin da kuma ta fi ƙwarewa a kai. Cikin wata iriyar murya ta fara magana. A yau za ka mutu tun da har ka taɓo mana godiya 'yar sarkin mayu. Uwani ta fara tunkarar Alhaji Tumbin Kuɗi tana wani murɗe kai gefe. A can gefen gado ta hango belt ɗinsa sai ta buga wani uban tsalle ta suri belt ɗin daidai wajen ƙarfen ta shammaci Alhaji ta zuba masa a baya. A zabure Alhaji ya ƙandare yana faɗi, "Wash bayana." Uwani ta dafa hannuwanta biyu a kanta tana motsi da bakinta. Ganin haka ya sa Alhaji ya saki baki yana kallonta a tsorace. Uwar gwagwido, ki ɗauko gashin kaina a yanzu saboda mummunan hukunci za mu zartar. Ki mayar mini da kaina babu gashi. Irin na wannan tsinannen. Uwani na gama faɗin haka ta fizge hular kanta. Nan take Alhaji Tumbin Kuɗi ya zaro ido cikin tashin hankali. Uwani ta fara wani gurnani tana tunkararsa. Ganin haka ya sa Alhaji ya taƙarƙare ya zuba uban ihu yana faɗin, "Wayyo Allah, Maman Garzali, ki taimaka mini, za a hallaka ni." Uwani ta miƙe wuya tana zaro harshe ta ce, "Za mu kwashe wannan tumbin naka mu zuba maka duwatsu a ciki domin kana cin amanar Maman Garzali matarka. Zan kuma fafe ƙoƙon ƙeyarka na ɗora maka ruwan tekun Maliya a ciki." Da sauri Alhaji Tumbin Kuɗi ya dafe ƙeyarsa ya zuba a guje, hawaye haɗe da majina suna wanke masa fuska. Matso ka hau saman silin ko ka hau kan fanka, idan ba haka ba zan sa a yi sama da kai. Jiki na karkarwa Alhaji ya tsaya ya hau saman gado ya fara tsalle zai hau saman silin. Idan ya yi tsalle ɗaya sai ka ji ɗas, Uwani ta zuba masa duka. A galabaice ya dubi Uwani ya ce, "Don Allah ku yi min rai, wallahi a yanzu jini na zai iya hawa, ko nawa kuke so zan ba ku, amma ku ƙyale ni." Uwani ta yi wani far da idanu sannan ta ce, "Mu ba matsiyata ba ne, ba ma buƙatar kuɗinka. Dama mu yawo muke otal-otal muna hukunta masu hali irin naku, masu lalata 'ya'yan mutane. Wallahi har abada na daina, ba zan sake ba, don Allah ku yi mini rai," ya faɗa. Uwani ta wulƙila ƙafa tana kanne ido ɗaya ta ce, "Za mu ƙyale ka, amma da sharaɗin sai ka cinye sabulun wankan da ke ban ɗakinka ko kuma mu farke cikinka mu tura maka 'ya'yan aljanu bakwai." Tun Uwani bata gama magana ba Alhaji ya faɗa ban ɗaki da gudu ya ɗauko ragowar sabulun wankansa ya tura a baki yana ci yana kuka, haka ya cinye sabulun bakinsa sai kumfa yake. Uwani ta suri hularta ta fakaici ta riƙe sannan ta sake ɓaɓɓaka wata irin dariya ta ce, "Zo buɗe wa godiyar mayu ƙofa." Ba musu Alhaji Tumbin Kuɗi ya buɗe mata ƙofar. Jikinsa daban da karkarwa da gumi babu abin da yake yi. Sai da Uwani ta fita ta sauke ajiyar zuciya don ita kanta ilahirin jikinta karkarwa yake. Duk abin da take yi ƙarfin hali ne domin ta lura da ta nuna masa tsoronta a fili abin da zai hana bai ci galaba a kanta ba kaɗan ne. Daga ɗaki mai kallo na Alhaji Tumbin Kuɗi ta ji wani mutum yana yi mata ɗan kira. A shekaru shi ma bai fi sa'an Alhajin ba. Yi ta yi kamar ba ta gan shi ba. Gabanta sai faɗuwa yake. Ta bayanta ta ji ya fara biyo ta yana faɗin, "Haba 'yan mata, kada ki yi wasa da damarki. Abin da abokina ya baki ni zan ninka miki." A tunanin mutumin tun da ya ga Uwani ta fito daga ɗakin abokinsa ita ma 'yar hannu ce. Ganin haka ya sa Uwani ta fara sauri mutumin na biye da ita har sai da ta ga da gaske yake ta saka gudu. Yana yunƙurin shan kwana sai ji ta yi karo da mutum. Cikin tashin hankali ta furta, "Don Allah ku taimaka mini, wallahi ɗan iska ne ya biyo ni." Mutumin da kawo kansa kenan ya furta, "Haba 'yan mata, ni fa ko awa guda ba za ki mini ba, don Allah ki bari." Maganarsa ta maƙale sakamakon arba da ya yi da Uwani riƙe da Jafar.
Kai yaro, wannan ba kalar ka ba ce, cikin ɓacin rai Jafar ya furta. Amma dai Allah ya wadaran hali irin na lalatattun tsofaffi irin ku. Jin muryar Jafar ya sa Uwani ta ɗago da sauri, don ko kaɗan ba ta taɓa tsammanin shi ba ne. Suna haɗa ido ta sake riƙe shi cikin kuka ta furta, "Yaya Jafar," sai kawai kuka ya sake cin ƙarfinta. Yau ma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.